ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta 11 ga watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau idan ba a manta ba dai ita ce ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Mpape a nan babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna kan tarihin wannan barde, babban sahabi Albara'u ibn Malik al-Ansari, wato tarihin Albara'u dan Malik. Kuma insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 53. An gani ko? Shafi na 53. To, kafin mu ci gaba, abu na farko dai janyo hankali ne ga 'yan uwa musulmi akan abin da muka saba faɗa kullum cewa a ci gaba da addu'a. Musamman za mu ga shugaban ƙasa ana ta kiraye-kiraye akan wannan batun haraji. Ko ba komi dai wannan haraji al'umma ba su fahimta ba, mutane da yawa ba su gane ba, amma ya dage ya cije dole sai an yi batun harajin. To duk wanda ya fi ƙarfinka ai bai fi ƙarfin Allah ba ko? To kuna da bakinku, sai ku ci gaba da yin addu'a. Ya Allah, kai ne ka bashi mulkin nan, Allah ka kwaci. Muna ganewa? Ai ta roƙon Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa a haɗe da zaluncinsa, domin duk abin da zai cutata wa al'umma, ya tsoma al'umma cikin wahala da damuwa, to idan aka ce ba a so, kamata ya a bashi. Amma saboda buƙata ta musamman, rashin ƙoshi da arziki ko dukiya ko kuɗi, wannan magana an ƙi a aje ta. Don haka wannan tsari na tax reform bill, wannan tax reform bill da ake magana na haraji, muna Allah wadare da shi. So da abu ne wanda ba mu fahimce shi ba kuma ba mu son shi. Idan ba mu fahimta ba, ba mu so, fatanmu shi ne a bari. Idan mun ce a bari, a yi abin da muke so, an ƙi a bari, to ai akwai Allah ko? Kuma akwai addu'a ko? To za mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda yake da hannu cikin wannan haraji, yadda ya hana mu zaman lafiya, Allah ya hana shi zaman lafiya. Ana ganewa? Kada a gaji, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a babu dare babu rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan sharri da ake nufin mu da shi da wasu munanan manufofi na azzalumai. Abu na biyu, muna hangen ababe da suke ta tasowa a jihar Kano na batun shugabanci da jagoranci. Wasu mutane suna da kamar siffa ta shaidanu. Idan aka ce shugabanni sun samu saɓani To wani ƙoƙari yake yi saɓanin ya faɗaɗa maimakon ƙoƙarin gyarawa. Ai kaga shugabanni shugabanni ne. Idan aka ce ana saɓani tsakanin manya da shugabanni, babu wanda yake shan wahala kamar talaka. Akwai wani mawaƙi, in zan iya tuna, wani Tijjani Gandu, haka suna yake ko? To shi kaɗai ne ya yi magana mai kyau ni a wanda na ji. Maganarsa magana ce ta hankali, magana ce ta natsuwa, kuma magana ce ta wanda yake da alamun yana yi don Allah. Muna ganewa ko? Shi ya yi magana mai kyau. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah kuma ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. A duk lokacin da wani yanayi irin wannan ya taso, sai kai iktifa'i da addu'a. Musamman da yawa za ku ji ina bayani akan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutum ne mutumin kirki, natsatse, kuma jiha ta yi dace da gwamna. Jiha ta dace da gwamna, ta dace da jagora. Jihar Kano ba ƙaramar jiha ba ce, ƙaramar hukuma 44 a jihar Kano. Kaga magana ce babba. Duk wanda aka ɗora masa amanar jihar Kano da al'umma irin na jihar Kano, an ɗora masa babban aiki da yake buƙata a yi masa ainihin addu'a. So don haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ainihin kawo daidaito, ya kuma kawo ainihin kyakkyawar fahimta tsakani wato ya ka juna. To wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, jan kunne ne da aka saba ji. Mu musulmi, dan rage nauyin ko a waje-waje. Mu al'umman musulmi ba komi ba ne, ba komi muke ganin wasu sun yi ba, mu ma mu afka mu kama yi. Ba cikin masallaci ba, waje dai, a bar na cikin masallaci duka saboda masu karatu. Jama'a, muna ganewa? Mu musulmi ba komi muke ganin gama gari sun yi sai mu ɗauka mu yi ba. Mu a wajenmu yau ba sabuwar shekara ba shi, ba abin da ya dame mu da wannan sabuwar shekara, ba ma yin ta. Muna da sabuwar shekarar musulunci. Mu watan Rajab muke yau, 11 ga watan Rajab, shine watan da ya zo ta hannun manzanmu Annabi Muhammad. Don haka hankalinmu ya koma kan abin da ya shafe mu da abin da ya shafi addininmu. Wannan Gregorian calendar kalanda ce ta kafirai, kalanda ce mai sunan gumaka. Ba mu da wani alaka da ita in banda 'yan mulkin mallaka da suka ƙaƙaba mana ita. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gyara zuciyarmu. To idan mun duba baya, mun ji cewa Albara'u ɗan Malik wani mutum ne a sha'afa a gabara ko wani mutum mai ƙura, mai siririn jiki, amma akwai jarumtaka. To wannan shine Albara'u ɗan Malik. Shi kadai an yi fito na fito, ya iya samun nasarar kashe wajen mutum 100 a wajen fafatawa na ainihin fito na fito. Har ma aka yi mai wani take cewa kada a yarda a bashi shugabancin wata runduna saboda kada ya halakar da ita. Shi Albara'u ɗan Malik bai san tsoro ba, bai san ja da baya ba. Muna ganewa? Shi abin da ya sani, in ya tunkari wuri, ya tunkare shi kenan. Domin ji cewa an samu wata lalura bayan rasuwan manzon Allah, yadda mutane suka shiga addini. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ko? Idan taimakon Allah ya zo shi da cin nasara, za ga mutane suna ta shiga addinin Allah jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. To babu ko shakka ana ta shiga addini a lokacin manzon Allah. Bayan annabi ya rasu ya koma ga Allah, sai mutane suka kama fita daga musulunci. Abubakar ne Siddiqu ya tsaya tsayin daka wajen ganin yayi maganin wannan fitina. To an ɗan fafata tsakanin musulmi da rundunar suwa Musailamatul Kazzabi. Ina mana tariyar baya ne ko? Runduna ta Musailamatul Kazzabi. Musailamatul Kazzab ɗaya ne daga cikin mutanen da ya ce shi ma Shi ma menene? Shi ma annabi ne. Ana gane wannan? Wannan ko dai a rage ko a kashe shi. To za mu tashi wadarat bainal fariqaini raha ma'arakatin darusin ko? Yanzu ga yaƙi ya kaure tsakanin rundunar musulmi da kuma waɗanda ba musulmin ba ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn al-Walid, wanda Khalid dan Walid shi da kansa ya duba ya ga tsarin da yaƙin ke tafiya a kai ba daidai ba ne, ya canja tsarin yaƙin, ya ware mutan Madina, ya ware mutanen Makka gefe guda, mutanen Madina gefe guda, kowane mutane ya tsara su ya shirya su. To bayan an gama shiryawa, wadarat bainal fariqaini raha ma'arakatin darusi, nan ne ɗan aya na yaƙi mai zafi ya gudana. An san ɗan aya? Ɗan aya yaya dai? Ko dai 'yan Abuja ne? Wai ba ku san wani abin da mata ke niƙa da shi ba da? Ko ba ku zo ba lokacin ba a haife ku ba matasa? Dutsen niƙa ba yana da ƙwallo ba, abin da ake shine ɗan aya ai. Eh, magurji. To kaji magurji, wannan ɗan gari ne. Wasu na cewa ɗan aya, wasu na cewa magurji. To shine raha ɗin, wato ɗan aya na yaƙi. Kasan in yaƙi ya zafi ko? To ɗan aya na yaƙi, magurji na yaƙi kenan, ya gudana tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, aka yi yaƙi mai ɗan karan zafi. Lam ta'rif hurubul muslimina laha nadhiran min qabl. A duk tarihin yaƙin musulunci ba su taɓa ganin irin wannan yaƙin ba. Ai kaga akwai tarihin yaƙe-yaƙe ko na musulunci, amma ba a taɓa ganin yaƙi irin wannan yaƙin Yamama ba. Yaƙin yayi zafi. Wa sabata qaumu Musailamata fi sahatil waqa. Anan ne mutanen Musailama suka cije a fagen daga, suka yi tsaye. Wato mutanen Yamama ba dan kafirci ba ka yabe su, mayaƙa ne na gaske. Suka tsaya a filin daga fi sahatil waga, wanda sabatul jibalin rasiyat, irin cije wannan ta duwatsu kafaffu, cijewa ta duwatsu kafaffu. Walam ya abahu li kasarati ma asabahum min alqatl. Kai da littafinka ko baka ji Hausa? Eh, ka nemi littafi sai ka riƙa bi ko bakin kana gani. Eh, don haka walam ya abahu li kasarati ma asabahum min alqatl. Mutanen Yamama, mutanen Musailama makareci, kashe su ake yi, kashewa ake, amma ba su damu ba, saboda mutane ne mayaƙa, mutane ne wanda suke da ainihin zuciyar yaƙi, ba su damu da abin da ya same su ba. Wa abdal muslimuna min khawariqil butulati ma law jumi'a lakana malhamatan min rawa'i'il malahim. Anan ne abdal muslimuna, musulmi suka taka rawa, suka bayar da min khawariqil butulati, gwarzantaka ta musamman, shine khawariq, abu da musamman wanda in aka tara da za a ɗauko labaransu gaba ɗaya da ya zama wani waƙe daga cikin waƙe na yaƙoƙa. An gane malhama, irin waƙen nan na yaƙi. Ka san yaƙi, a yabi wannan, a ɗaga wannan, ko a jinjina ma wancan. Da za a yi to da ya kasance malhamatan, wani abun waƙe wanda za a zo ana waƙe ana faɗa saboda abin da musulmi suka yi a wannan yaƙi na jarumtaka. Fa hadha Thabit ibn Qais, ga ma wani daga ciki da ake kira Thabitu dan Qais, hamilul wa'il ansari, shi ke ɗauke da tutan mutan Madina, shi yake riƙe da tutan wa 'yan Madina, Ansarawa, liwa'il ansar. Liwa shine tuta, flag kenan ko. Ya tahannatu wa yatakaffanu, ya sanya turare, ya sanya likafani, wa yahfiru li nafsihi hufratan fil ard, ya gina wa kansa rami a cikin ƙasa ya shiga. Ana ganewa? Ya zo yaƙin ba don ya koma gida ba, yaƙin kare addini. Idan aka karya musulunci a wannan yaƙi, labarin musulunci ya tafi kenan. A wannan yaƙin Idan aka yi nasara aka karya musulunci, to yaƙin musulmi labarinsu ya ƙare kenan. To da a yi haka, gara shi ya ƙare da musulunci ya ƙare. Mala, akwai 'ya'ya masu zuciya, ana ganewa? Kai yanzu kana ganin wasu malamai ne za su kare musulunci, a'a, ko wasu yallaɓai ne, ko wasu masu kuɗi. A'a, ka ɗora wa kanka responsibility, nauyin kare musulunci. Wani bawan Allah da ake ce masa Muhammad ibn Hassan, wani babban malami ne a Misra, ƙasan Egypt. Muhammad ɗan Hassan ya yi littafi da ake ce masa Ma za qaddamta lidinillah, mecece gudunmuwar da kai ka ba addini? Asalin littafin huɗu ba ce, Ma za qaddamta lidinillah. Kada ka kalli kowa, kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Wai musuluncin nan, mecece gudunmuwar da na bashi dan ya kai gaba? Mun gane magana? Ma za qaddamta lidinillah, me ka gabatarwa addinin Allah? What have you present for the religion of Allah? What have you present for the religion of Allah? Mun fassara littafin a nan garin, an kawo shi da Hausa da Turanci, mun raba shi. Saboda idan ka karanta wannan littafin, zai sa ma shauƙin yi wa musulunci wani abu. Kai, akwai matar da za a je wajen yaƙi, ba ta da kuɗin da za ta ba da, ba ta da ɗan da za ta bayar, ba ta da gudunmuwar da za ta bayar a tafi wannan yaƙin. Ta buga nan, ta buga nan, babu. Sai ta ɗauki gashin kanta ta yanke, ta nannaɗa gashin, ta ce a riƙe gashin nan, ko igiyar doki a yi da shi, kada a ce bata ba da komi ba. Amma yanzu ba da za a zo ana neman taimakon masallaci, sai mu sa ido mu ga an zo da roba wajen Alhaji wane, nawa zai bayar? Alhaji wane kabarin shi daban, naka daban. Idan ya ba da, na kabarin shi ya bayar, na lahirarsa ya bayar. Kai nawa ka ba da? Me kai wa addinin? Wannan fa ba ta da shi ne, ta ga bai kamata a tafi haka ba, sai ta ɗauki mai gashin kanta ta yanka, ta miƙa, ko igiyar doki ya yi shi. Ai kaga ta fahimci mahimmancin taimakawa mai musulunci. A irin wannan ne wanda yake mashayin giya yana ganin cewa shi ma zai taimaki musulunci. Mashayin giya, mutum aka samu gwarzo ne a wajen yaƙi, amma kai mashayin giya ne, amma a haka aka tafi da shi wurin yaƙi, yana taimakawa musulunci, yana ba da kariya ga addinin Allah. Kai mai kai? Wani ya gina masallacin nan, wani ya kawo shimfiɗa, wani ya kawo abu kaza, ni mai na kawo? Jama'a, muna ganewa? Babu wanda ba zai iya ba musulunci gudunmuwa ba. So don haka wannan sahabi da yake riƙe da tutar mutan Madina, tutar Ansarawa, wanda ake kira Sabitu ibn Qaisin, ya tahannatu, ya sanya turare, wa ya takaffanu, ya ɗaura wa kansa likafani, wa yahfiru li nafsihi hufratan fil ard, ya gina wa kansa rami daidai cinyarsa, daidai ƙugunsa, ya shiga ciki. Muna ganewa? Fa yanzilu fiha ila nisfi saqihi, ya shiga ciki zuwa rabin kafarsa. Amfanin wannan ramin shine duk bala'i ba za ka gudu ba. Ka san idan mutum ya ji wuya ai yana guduwa ko? Amfanin wannan ramin shine duk yadda za a juya ba za ka gudu ba. To ai in ma za ka gudu, ka riga ka ɗaure mai ƙafarka, ba daman gudu ba. Ya ɗaure kansa a cikin wannan rami, wa ya baka sabitan fi mawqifihi, ya tsaya ya cije a inda yake, yujalidu an rayati qaumihi, yana karabkiya, yana ƙoƙari akan tutar mutan Madina kar ta je ƙasa, kada a ce gefensu ne aka ji kunya. Hatta kharra sari'an shahidan, kai ƙarshen labarin har aka buge shi ya faɗi ƙasa yana mai yin wato shahada, ya koma ga Allah. Allah ya karɓi shahadarsa. Wa hadha Zaid ibn al-Khattabi. To yanzu ga wani wanda ake kira Zaidu. Yanzu ana tsunto mana gwarazan yaƙin ne ko waɗanda suka yi fice a cikin yaƙin. To yanzu ga Zaidu dan Khattabi, Akhu Umar ibn al-Khattabi, wanda shine ɗan uwan Umar ɗan Khattabi. Akwai Umar ɗan Khattabi, akwai Zaid ibn al-Khattabi. Shi wannan Zaid ibn al-Khattabi ya daɗe da musulunta, radiyallahu anhuma. Yunadi fil muslimina, sai gashi yana kira, yana kirari cikin sojoji: ayyuhan nas, ayyuhan nas, addu ala adrasikum. Kowa ya cije haƙoransa. Adras su ne wa'annan haƙorin daka. Me ake ce musu da Hausa? Wannan eh turame. To, addu ala adrasikum, ku cije turamenku, wadribu fi aduwwikum, ku kai sara, ku kai duka cikin maƙiyanku, wamdu quduman, gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai. Kai wanda ka ji yana wannan magana, zai yi baya? Ai ba zai baya ba. Ya ku mutane, kowa ya cije, kowa ya dage, a kai sara, a kai duka, gaba dai, gaba dai, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Yana ainihin wato ƙarfafan mutane. Ya ce: wallahi la atakallamu ba'da hadhihi alkalimati abadan. Ya ce: ina muku rantsuwa da Allah, bayan wannan kalma da na furta muku kuka ji, ba zan ƙara furta wata kalma ba, hatta yuhzama Musailamatu aw alqallaha fa udliya ilaihi bi hujjati. Wallahi ba zan ƙara magana ba sai na ga an kai Musailama ƙasa, ko kuma ni in mutu in je gaban Allah ina da hujja, in ce: ya Allah, na yi bakin ƙoƙarina. Muna gane wannan? Wallahi ko sojoji ne a ƙasar ku, sai kun sa musu wannan kishin. In babu kishi, mutum ba zai ba. Dole ana buƙatar me? Ana buƙatar kishi, ana buƙatar zuciya, ana buƙatar ƙarfin rai. In ba haka ba, abin bai yiwuwa. Ai muna gane wannan. Yanzu misali, ba ana samun wasu marasa kunya ba a unguwa? Sai a samu wasu yara marasa kunya suna ƙwacen waya, ko su zo su yi ƙwace da 'yan wuƙaƙe su sassari mutane. Wallahi idan unguwa za a yi tsari, idan mutum 10 suka zo, a wayi gari ko ɗaya bai koma ba, ina ga za a daɗe ba a sake dawowa unguwa ba. Ko ba haka ba? Amma da sun zo kamar mata sai a watse, gobe za su yi me? Za su dawo, za su dawo. Tun da ƙasa babu hukuma ta dai gaskiya kan bata ƙiri-ƙiri, a ce ga wasu yara ko ga wasu mutane, a ce ma wai sun gagara, kai ka san ƙarya ne wallahi. Suka gagari wa gwamnati? Wallahi babu wanda ya isa ya gagari gwamnati. Ko waɗannan 'yan bindiga ba su gagari gwamnati ba, ba su gagari gwamnati ba. A'a, ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ake yi ba. Idan za a tsaya a yi da gaske, za a shawo kan al'amarin. Wanda har kullum ina ƙara faɗin wannan, ni dai iya abin da na tabbatar a iya fahimtata, wannan rigingimun da ake yi da ɓarayin daji, ba a iya warware wannan matsala ta rigima kaɗai, sai an haɗa da sulhu. Ana ganewa? Sai an haɗa da me? Sulhu. Me yasa? Ko ɗazu ina jin shugaban sojoji Christopher Musa, wanda yanzu shine ministan tsaro, yanzu haka ina da bidiyon sa a wayata, inda yake yin bayani cewa wannan rigima ce tsakanin Hausawa da Fulani, tsakanin manoma da makiyaya. Kaga wannan shine iyaka adalci. Muna ganewa ko? To tunda rigima ce tsakanin ƴan uwa, shin yaƙi ne zai kawo ƙarshen rigiman ko sulhu? Dole sai me? Sai sulhu. Dole sai sulhu. Dole a zo a zauna, kowane gefe a ji meye damuwarsa. Kai da ka ɗau makami, me yasa ka ɗau makami? Ko ba haka ba? Meye dalilinka na ɗaukar makami? Me yasa? Babu ko shakka dole ne a yi tsari a ga yadda za a warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Duk yadda kake tsammanin matsalar 'yan bindigan nan fa ta wuce haka.
Ka duba irin muggan makaman da ke hannunsu da irin mugun ƙarfin da suka yi. Don haka in aka ce a yi ta rigima, yau dai shekara 13 ana rigima 'yan bindigan nan, an kawo ta? A'a, kenan dole sai an haɗa da mai zaman tebiri, zaman sulhu, yadda za a shawo kan matsalar. Mu wannan ita ce fahimtar mu. Matuƙar za a samu amana, tsare alkawari, yi saboda Allah, sulhun yafi, domin Allah yana cewa sulhu khair. Sulhu menene? Alheri. Idan za a yi don Allah, a yi don Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan bawan Allah ɗan uwan Umar ɗan Khattabi ne, shi ma a wannan yaƙi ya ɗau alƙawari lallai lallai ba zai ƙara magana ba sai ya ga an kawo ƙarshen Musailama, ko kuma shi ya rasa ransa ya koma wurin Allah dai yana da hujja. Thumma karra alal qaumi, haka ya faɗa wa maƙiya, fama zala yuqatilu hatta qutila. Bai gushe ba yana yaƙasu har shi ma aka kashe shi. Kwanansa sun yi mai, shi ma kwanansa sun ƙare. Bahaushe ya ce makashin maza, eh, ko wannan Hausa ma babu, makashin maza, maza kan karshi ko yawwa. Wa hada Salim maula Abi Hudhaifa. To yanzu an zo kan wani sahabi da ake ce ma Salim maula Abi Hudhaifa, ya hamilu rayatal muhajirina, shi ke ɗauke da tutan mutanen Makka, shi ne ke ɗauke da tutan mutanen Makka. Fa yakhsha alaihi qaumuhu an yad'ufa wa yatazaza. Mutanen Makka suna tsoron kada Salim yayi rauni, kada Salim yayi baya. Faqalu lahu, sai suka ce masa, inna lanakhsha an nu'ta min qablika. Suka ce muna jin tsoro ya kai Salim, kada a biyo mana ta hanyar ka, dan mun ga dai ga kanan ga kamar ka. Faqala, sai ya ce, in utitum min qibali, idan aka kutso muku ta hanya ta, fa bi'sa hamilul qur'ani akunu. Yace tirdani a matsayin mahaddacin alqur'ani. Kun gane magana? Yana cikin manyan mahaddata guda huɗu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce istaqra'ul qur'ana min 40, koyi karatun alqur'ani ɗanyensa yadda Allah ya sauke shi wurin mutane guda huɗu. Mutum na farko Abdullahi dan Mas'udu, Ubayyu dan Ka'ab, Mu'azu bin Jabal, na huɗu shine Salim Maula Abi Hudhaifa, asalin sabawa ne. Muna ganewa? So da haka mahaddacin alqur'ani, aka ce mishi muna jin tsoro alaramma kada a biyo mana ta hanyar ka. Yace in dai aka kutso ta inda nake tarewa aka wuce, fa bi isa hamilul qur'ani akunu, tir da ni a matsayina na mahaddaci in dai na bari akai haka. To kaji. So da haka daga nan sun makarra ala a'da'illahi. Kuma kaga nan ka lura da wani abu, shi mahaddacin alqur'ani ba rago ba ne, ba dan bambadanci ba ne, ba ƙasashe ba ne. Yanzu ne zaka ga mutum ya haddace alqur'ani izu 60, amma sai ya lalace, ya tafi gidan wane ya karanta a bashi kuɗi, can ma ya je ya sauke mai a bashi kuɗi. Kaga wannan an lalace. Allah ya baka alƙur'ani ka dawo kana yawo gidajen mutane, wallahi ka fi ƙarfin haka. Allah ya baka abin da sai mutane kaɗan yake ba. Allah ya zaɓe ka, ya baka abin da wasu mutane kaɗan yake ba, ba kowa ba, amma kai ya baka. Sai a wayi gari mutum mahaddacin alƙur'ani ne kuma ya koma ɗan maula. Yanzu ka haddace alƙur'ani ka koma roƙo, ka haddace alƙur'ani ka koma maula, ka haddace alƙur'ani ka zama malalaci. Hai, subhanallahi. Malam, mahaddacin alƙur'ani ba rago ba ne. Eh, to kaji, in dai kana da ƙwazo na haddace alƙur'ani, to kada ka rasa ƙwazon neman arziki, ƙwazon neman na kanka, ƙwazo na neman abinci, ƙwazo na neman kuɗi. Bai yiwuwa ka zauna yadda alƙur'ani yake da aiki wurin haddace shi, ka zauna ka haddace ƙur'ani Kuma wai a wayi gari kai ne ke roƙon mutane su baka wani abin duniya. Me suke da shi? Me za su baka? Su waye su? Kai da Allah ya maka abin da bai kowa ba. Mahaddacin Alƙur'ani, manzon mu Annabi Muhammad ya ce mutane biyu cikin mutane a girmama su: wanda ka gani da furfura, dattijo mai furfura, sai ce wa hamilul Qur'ani, da mahaddacin Alƙur'ani, amma ghairul gali fihi, ba wanda yake wuce iyaka kan Qur'ani ba. Shi ashe me ake so a nuna? Mahaddacin Alƙur'ani ya kamata ya zama mai ya san waye shi, ya san matsayinsa, ya san darajarsa. Wallahi mahaddatan Alƙur'ani, tun daga iyayenmu malaman tsangaya, malaman allo, har zuwa masu karatun hadda Ƙur'ani na tajwidi, wallahi ku kalli ni'imar da Allah ya yi maku, ku tsaya, ku natsu, ku kiyaye, ku daina zuwa inda za ku wulaƙanta kanku, ku wulaƙanta abin da Allah ya baku na Alƙur'ani. Allah ka gyara zuciyarmu. Thumma karra ala a'da'illahi karratat basila. Nan ne ya fada cikin makiya Allah fadawa ta gwarzanta, hatta usiba, har aka ji masa rauni. Wannan ba a kashe shi ba, amma an ji masa mai raunin da sai da aka fidda shi daga filin yaƙi. Walakin na butulati haula'i jami'an, kai duk gwarzantakan waɗancan gaba ɗaya, tatada'alu amama butulatil Bara'i ibn Malik radiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Duk wannan ƙoƙarin da suka yi, idan aka haɗa ta da ƙoƙarin Albara'u ɗan Malik, tatada'al, za a ganta ɗan ƙaramin ƙoƙari ne, ƙarami ne, ɗan ƙoƙarin ƙarami ne. Malam, wanda ya ƙoƙari har ya bada ransa, ya ƙoƙarin yake? Amma in ka kalli irin aikin da Albara'u ya yi, to da ka kalli na waɗancan, ka san Albara'u na daban ne. Mun gane magana? Wani mutum ne na daban. Zalika anna Khalidan hina ra'a watis al-ma'araka yahmi wa yashtaddu. Wannan kuwa a lokacin da Khalid ɗan Walid, kwamandan yaƙi, Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul ko, lokacin da ya ga watisal maraka, wutar yaƙi, yahma, tana jawur, ko yahmi, tana ja, wa yashtad, wutar yaƙi tana ƙara ruruwa, tana ja, iltafata ila Albara ibn Malik, kuma ya kalli ƙoƙarin Albara'u ɗan Malik. Khalid ɗan Walid sai ya kalli Albara'u da ƙoƙarinsa, yake cewa: "Ilaihim ya fatal ansar, ya kai matashin mutan Madina, ya kai matashi ɗan mutan Madina, faɗa cikinsu, shige su." Faltafata Albara'u ila qaumihi wa qala. To Albara'u ya san in ya shiga ba zai dawo ba. Ana ganewa? A iya tunaninsa in ya kutsa ba zai fito ba. Sai ya kalli mutanensa zai ba da wasiya, ya ce: "Ya ma'ashar ansar, ya ku mutan Madina, ya ku taron Ansarawa, la yufakkiranna ahadun minkum birruju'i ila Madina. Kul, kada wani yayi tunanin yau zai koma Madina. Fala madinata lakum ba'da al-yawm, daga yau ba ku da wani gari wai shi Madina. A'a, wa inna ma huwa Allahu wahdahu, yanzu abin da ke gaban ku Allah ne kadai, thumma aljanna, sannan aljanna Allah." Mun gane magana? Ba wai shi ba, a'a, ya riga ya yanke wa kansa mutuwa, ya yadda zai kutsa a mutum, don soja ne na gaske. Kada wanda ya tunani yau zai koma Madina, yau ba labarin Madina, magana ake ta Allah kaɗai, sai magana aljanna. Thumma hamala alal mushrikina wa hamalu ma'ahu, aiko ya afka wa mushrikai, su ma suka afka masa. Wambara ya shiqqu sufuf, haka ya shiga ya kutsa yana keta sahunsu. Wa yu'milu sayfa fi riqabi a'da'illah, yana cusa takobinsa a cikin wuyan makiya Allah, hatta zulzilat aqdamu Musailamata wa ashabihi. Kai, dalilin Albara'u dan Malik sai da aka girgiza kafan Musailama da mutanensa. Albara'u dan Malik shi kaɗai ya canja yaƙin. Ana gane wannan? Ɗazu ba an ce sun tsaya ba, ba gudu ba ja da baya. Malam, in ka ji ana ƙi gudu, sa gudu ne bata zo ba, ko ba haka ba? Nan take canja yaƙin, ya faɗa musu, suka faɗa mai, ya daka su daka, ya buga su buga, ya sara su sara, a ji mai rauni ya ji musu rauni. Haka aka ci gaba.
Abin da yaƙi yayi zafi. Daga nan falaja'u ila alhadiqati allati urifat fi tarikh ba'da zalika bismi hadiqatil maut. Anan ne da bala'i yayin Musailama yawa, ya janye sojojinsa dubun dubata, Albara'u kaɗai ya matsa musu, suka shiga wata gona da ake kira hadiqatul mauti, wani lambu, lambun mutuwa. Allah ya tsare mu da lambun mutuwa. Daga baya sai da lambun ya koma sunansa kenan lambun mutuwa. Ana ganewa? Albara'u dan Malik shi ya matsa su, ya matsa su, sai da aka waye gari Musailama da kansa ya janye sojojinsa. Likathrati man qutila fiha fi dhalika al-yawm. Me yasa ake kiran wannan lambu lambun mutuwa? Saboda yawan mutanen da aka kashe a wannan rana, an kashe mutane, shi yasa ake kiran lambun lambun mutuwa. To kaji, kanat hadiqatul maut hadhihi rahbatal arja'i. Wannan lambu na mutuwa wani lambu ne mai girman gaske, tana da faɗi sosai, samiqatal judrani, tana da tsawon katanga. Lambu ne amma yana da katanga. Don da ya taba zuwa irin su Madina, haka suke lambunsu, za ga lambu an mai katanga an rufe shi. To samiqatal judrani, Musailama ya shige. Fa aglaqa Musailamatu wal alaful mu'allafatu min jundihi alaihim abwabaha. Nan ne da dubun dubatan sojojinsa suka shiga ciki, suka rufe ƙofa. Ai ko nan an yi nasara ko a ce an kori makiya sun tsere sun shige wani gida sun rufe ƙofa, ai yaƙi ya fara kyau. Da ai mu ake kora musulmi, yanzu kuma makiya ake kora ko, yaƙi ya fara kyau. To kaji, wata hassanu bi ali judraniha, suka katangu da tsawon katangan wannan wuri. Wa ja'alu yumtiruna almuslimina bi nibalihim min dakhiliha. Ko ba tsayawa suka yi batun da su ma mayaka ne, zafafan mayaka, suna cikin gonan amma suna yawa musulmi ruwan kibau. Ana ganewa? Suna yi wa musulmi ruwan masu kwari da baka, suna ta ruwanta tana harbin musulmi. Min dakhiliha fatatasaqatu alaihim tasaqutul matar. Wannan kibau yana fada wa musulmi yadda ka san dai ruwan sama, saboda bala'i. Kai malam, da an yi yaki, yanzu ha labari ake da akai abin na fadawa tasaqutul matar. Inda zalika taqaddama mighiwarul muslimin albasil. Anan ne gwarzo na musulmi, jarumi Albara'u dan Malik ya zo gaban musulmi wa kala ya ce, Albara'u yana nan bai faɗi ba fa, ina fata ku riƙe wannan, har yanzu bai kai ƙasa ba. Yace ya qaum, ya ku mutane, da uni ala tursi, ku ɗora ni kan garkuwa, ku ɗora ni akan me? Kun san garkuwa, abinda in an kawo ma sara zaka sa ka yi me? Yace to a aje ta haka, ku ɗora ni akan ta, in hau kai, ku aje masu. Kun san masu ai, mashi mashi ko? A ɗauki wannan abun a ɗora kamar tukunya, in hau kai in zauna, ku sa masu, ku ɗaga, ku yi shillo, ku jefa ni. Kai malam, an yi 'ya'ya masu zuciya. To kaji, ya ce da uni ala tursi warfa'u tursa ala rimahi, ku ɗaga wannan garkuwa akan masu, sun bakzifuni ila alhadiqati qariban min babiha, sannan ku jefa ni cikin gonan kusa da ƙofa, ku jefa ni cikin gonan, kuna ganewa, kusa da ƙofa. Wato idan kun tashi jefa ni, ku jefa ni kusa da ƙofa. Yanzu don Allah, daga ciki ana yi ruwan kibau, ruwan masu, ana ta faɗuwa ana mutuwa, kai kuma sai ka ce a jefa ka ciki. Yaya? Wane mutum? Ya ce a jefa shi ciki. Fa in ma an ustashhada, ko dai in samu in yi shahada a kashe ni, wa in ma an aftaha lakumul bab, ko in samu dama in buɗe muku ƙofa. Cikin biyu za a ɗaya, amma dai a gwada.
Kai ka san ba kowa ke iya sai da ransa haka ba, ba kowa ba ne. Wa fi lamhil basar, aiko ba tare da ɗaukan wani lokaci ba, nan take jalasa Albara'u ibn Malik ala tursi. Albara'u dan Malik ya zauna kan wannan faifai. Fa kana da'ilal jismi nahilahu, sa'ad da aka yi baya da jiki, ba mun karanta baya ba? Eh, da'ilal jismi ne, mai siririn jiki ne, nahilahu, mai ramamman jiki. Wa rafa'atu asharatur rimahi, gwammai, an san gwammai, eh, ana cewa ɗaruruwa, ana cewa dubbai. To in abu bai kai ɗaruruwa ba, bai kai dubbai ba, ya za a kira shi? Gwammai, daga goma, an gane ai. To gwammai na masu, mutane da yawa suka caka masunsu haka, aka sa faifan nan a sama. Albara'u dan Malik ya hau kai yayi zaune, dama dan siriri ne, sai fitina, dan siriri ne, amma sojan ne da gaske, ya hau kai. Don haka fa'alqatu fi hadiqatil mauti, yanzu ga yana an riga an jefa shi. A nan ne suka jefa shi lambun mutuwa, bainal alafil mu'allafati min jundi Musailamatul Kazzab, a cikin dubun dubata, kuji, ba 1000 ba, ba biyu ba, dubun dubata na sojojin Musailama. Ai kaga wannan ya riga ya me, wannan ya riga ya tafi, ko ba haka ba? Ya riga ya tafi. Aka jefa shi. Fa nazala alaihim nuzulas sa'ika, ba su taɓa tsammanin wani ɗan adam yayi tsaurin ido ya faɗo ba. Kawai sai gashi ya faɗo musu kamar tsawa. Kawai ga ɗan adam, ba dutse aka wulwulo ba, ɗan adam aka wulwulo ciki, aka wulwulo shi ta katanga, aka jeho shi, sai ko gashi ya duro musu yadda ka san tsawa, ya fada ciki. Wa ma zala yujaliduhum amama babil hadiqa, aiko yaƙi ya kaure a bakin ƙofar gonan. Tun yana sama ake taɓe abin harbi, ana harbinsa, mai mashi yana caka mashi, mai wuƙa yana saransa, ya sha wahala. Yana durowa ƙasa, shi ma ya ci gaba da kai sara, yana kai duka, aka yi ta yi a bakin ƙofa. Wa yu'milu fi rikabihim saifa, yana caka mashinsa a wuyayensu, hatta qatala asharatan minhum, sai da ya iya kashe mutum 10 a bakin ƙofa, mutum 10 shi kadai. Kai mala, akwai maza, eh, in ka ji ne ba banza ba. Nan take iya kashe mutum 10. Wa fataha albab, kuma ya buɗe ƙofa. Wa bihi bid'un wa thamanuna jiraha, a jikinsa akwai ciwo 80 da wani abu da aka ji masa, ciwo 80 da wani abu, min baini ramyatin bisahmin, harbi na kiban ko aw darbatin bisayfin, ko duka na takobi, saran takobi, suka, yanka. Jikinsa akwai ciwo 80 da wajen uku duk a jikinsa. Kai, wannan ya wahala, ya aikatu, amma ya samu dama ya mai ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofar nan, fatadaffaqal muslimuna ala hadiqatil mauti, musulmi suka kwarara cikin wannan gona, min hitaniha, daga hanyoyinta, wa abwabaha, da ƙofofi, wa amalu suyufa fi riqabil murtaddina, suka ainihin sanya takubba a wuyayen wanda suka yi ridda, allazi ko alladhiina bi judraniha, wa'inda suka ɓoye a cikin katanganta, hatta qatalu minhum qariban, haka ne, har sai da suka kashe kusan qariban min 20 alfan, sama da mutum 20,000, kusan 20,000. Kai malam, fada ya kazanta, mutum 20,000 wasa ne? Sai da suka kashe kusan mutum 20,000. Wa wasalu ila Musailamata fa'ardauhu sari'an, har sai da suka kai kan shi kansa Musailama, sai gashi kwance, musulmi sun gama da shi. Ai malam, ai Annabi ya bar 'ya'ya masu tarbiya, Annabi ya bar sahabbai masu tarbiya. Ba ka taɓa musuluncin nan su ƙyale ka. Amma yanzu fa kowa ma yana musulunci abin da ya ga dama. Saboda me? 'Ya'yan musuluncin abin da suka iya shine faɗa tsakaninsu, ka zage ni in zage ka, aka ci mutunci na in ci naka. Amma waɗancan 'ya'ya, kai malam, 'ya'ya sun wuce. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu Bara'u da ya gama jin ciwo, Wanda ya ci ciwo guda 80, sara 80, akwai wata magana? Eh, sai me ya rage mai? Eh, to bari mu ji abin da ya faru. Humil al-Bara ibn Malik ila rahlihi li yudawa fihi. Aka ɗauke shi aka kai shi gida tunda bai cika ba, ai masa magani. Wa aqama alaihi Khalid ibn al-Walid shahran yu'alijuhu. Sai da aka ɗau wata guda cur, Khalid dan Walid yana masa magani min jirahihi, na ciwon da ya ji, hatta azina Allahu lahu bi shifai, har Allah ya bashi lafiya, bai mutu ba. Kai, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Allah ya ce rai ba ta taɓa mutuwa sai idan Allah ya ce za ta mutu. Duk ciwon da ka gani a jikin bawa, karka cewa na ai ya gama. A'a, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Har ya samu lafiya. Wa kataba li jundil muslimina ala yadayhi nasr. Allah ya sa musulmi suka yi nasara ta hannun Albara'u dan Malik. Wa dhalla Albara'u ibn Malik al-Ansari yatuqu ila shahadati allati fatatu yawma hadiqatil maut. Haka dai Albara'u ya ci gaba yana marmarin shahada da ta kubce masa ranan da aka yi fada na lambun mutuwa. Ya khudul ma'arika wahidatan ba'da ukhra, yana kutsa yaƙi ɗaya bayan ɗaya, shauƙan ila tahqiqi umniyatihi al-kubra, yana matuƙar shauƙi na ganin ya cimma burinsa mai girma. Wahinan wa haninan ila lihaqi bi nabiyihi al-karim sallallahu alaihi wa sallam. Ba abin da ke ran Albara'u face ya je ya haɗe da manzon Allah. Hatta kana yawmu fath Tustar, har sai da aka zo wani sabon yaƙin da za a buɗe wani gari na cikin Turawa da ake kiransa Tustar, min biladi Farisa, garin Farisawa. Faqad tahassana al-fursu fi ihda al-qila. Farisawa sun shige ɗaya daga cikin ganuwowi, ganuwa al-mumarrada ko al-mumarradati, wadda take mai tsawo. Fa hasarahumul muslimuna, musulmi suka yi musu ƙawanya, suka kewaye su. Wa ahatu bihim, suka zagaye su, ihatata siwari bil mi'sami, yadda ka san awarwaro yana nade damtsi. An gane ai asiwar ba shine awarwaro ba? Me yake ce ma abin da na hannun mata, abin da mata ke sawa ne shine awarwaro ko? Yawwa, al-mi'sam din shine damtsi. Ana ganewa? To yadda awarwaro ke riƙe damtse, ba ya kewaye damtsen gaba ɗaya ba, to haka musulmi suka yi wa kafiran Farisawa. Da mu ke bin Turawa nan suna gudu, wallahi jama'a, mun fi ƙarfinsu wallahi. Amma yanzu mun lalace ne, kuma ba mu so a faɗa. To mun lalace mana, ba gaskiya ba ce? A'a, ita gaskiya sunanta me? Ko ba daɗi a faɗe ta kawai. Falamma tsala al-hisaru washtadda al-bala'u ala al-fursi. A lokacin da wannan hisar yayi tsawo, bala'i yayi bala'i a Farisawa, ja'alu yudalluna min fawqi aswaril qal'ati salasila min hadidi. To sai suka canja wani tsari, wani salon yaƙi. Yudalluna min fawqi, wato min fawqi aswaril qal'a, daga saman bene. Qal'a din shine wannan fada inda suka shige, suna turo salasila min hadid, wasu sarƙoƙi na ƙarfe, ulliqat biha kalalibu min fulad, wanda aka yi masu kwalliya. Ana ganewa? Abin nan da kai kalalib, me ake, me sunan kan mashi ne? Hausa ta kwaci. Wannan kan nan an yi kan ne na dalma. Kamar yanzu wannan shine sarƙa, sai ya zama kan dalma ne. Dalma idan ta ɗauki wuta ya ake ƙarewa? Ƙarfe, fulad, ƙarfe ko dalma, kuka ce dalma, kuka ce ƙarfe. To shine akan sarƙa ɗin sai su sa ƙarfe a wuta, sai yayi jawur, sai su jeho wa musulmi. Idan suka jeho musulmi, duk wanda ta kama, ko kafin a ɗaga ya gama narkewa. Mugayen mutane. Wannan makaman da kaga suna harbin Falasɗinawa da shi, ba tausayi. Gari ne mai gidaje hawa 40, hawa 20, amma an haɗe su da ƙasa an dagargaje. Wallahi haka kafirai suke, ba su da imani wallahi mana, kuma haka zuciyarsu take. In kaga imani, kana maganar musulmi ne.
Yadda kaga America ta fara kawo harin nan Sokoto ko, wallahi da ta samu ya faɗa masallaci tana so. Kuma wallahi America, ba dai suna cewa a kira America ba, idan America ta samu dama a Najeriya, duk wanda yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sai sun kashe shi. American nan ba ta shiga Iraki ba? Da America ta shiga Iraki, alheri ta haifar ko sharri? An yi fyaɗe, an ci mutuncin mata, ba abin da ba a yi ba. Da Amerika ta shiga Libya, ya aka ƙare? Kai, duk inda Amerika ta shiga, kamar yadda Allah ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Lallai masu mulki, sarakuna, in suka tsoma kafa a wani gari sai su ɓata garin. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Waɗanda suke da mutunci a garin sai sun kaskanta su. Wa kazalika yaf'alun, haka suke yi. So da haka ka daina murna wai malamin addini fa, malamin addini saboda baƙin jahilci ko kuma lalacewa. Ni abin da nake gani, malaman da naji suna wannan, ko dai jahilci ko lalacewa ko wata muguwar zuciya, wai kana malamin addini amma kana murna da Amerika ta fara kawo hari garin musulmi. Akwai hankali a nan? Jahilci ne. Ina ga irin malaman da ba su san siyasar duniya. Duk malamin da kaga, in dai malamin addinin musulunci ne, kaga yana goyon bayan harin Amerika a Najeriya, to malamin jahili ne game da siyasar duniya. Ko da ya san addini, to bai san siyasar duniya ba. Wallahi idan Amerika ta tsomo kafa ƙasan nan, shekara 100 ba za ta fita ba, sai dai ta ɗan riƙa ragewa a hankali, tana janyewa tana dawowa, amma sun kama ƙasar kenan. Kuma kafin su fita, ɓarnar da za su yi mana sai mun gwammace da mun sani. Duk inda suka shiga, za su bari matsalar ta ƙare ne? Idan ta ƙare, ina za su ci abinci? Dama ai masu tujjarul harb ne yayi, ‘yan kasuwa ne na yaƙi, suna kasuwanci ne da wannan yaƙin. A sai makami, ce ai duk bom ɗaya miliyan 500 yake, don haka za mu kawo bom 10 mu jefa ma 'yan ta'adda, miliyan 500 biyar so 10, ku za ku biya fa, saboda mu taimakon ku fa muke yi. A ɗau kuɗin talakawa a basu. Ba haka suke yi ba? Amma kai kana magana wai kai mai addini, amma wai kana murna cewa Amerika ta kawo hari. Anya kana da tunani? Anya ka san ciwon kanka? Kai, wallahi kullum ai ta kashe mu sai ya fi mana sauƙi akan zuwan waɗancan. Gara mai kashe mu a gida da wa'ancan wulaƙancin su. Wallahi ba mu san su bane. Wallahi kar ka kuskura kai murna da Amerika. Kuma in Allah ya da wannan matsala ta Najeriya a yanzu, za mu shawo kanta da izinin Allah. A hankali za a shawo kanta, kuma mu za mu warware matsalar mu da kanmu cikin gida. Ita American da ake cewa a kira, ba su fama da ta'addanci ne? Kwanan baya kusa da gidan shugaban ƙasa wasu mutane suka fito da bindiga, mutum nawa aka kashe? Kusa da White House wasu mutane suka fito da bindiga suna harbe-harbe, aka kakkashe mutane. Shi kan shi Trump ne, lokacin da yake neman zaɓe an ji mai ciwo a kunne har da jini, duniya da ta gani. Ashe su ma suna da me? Suna da ta'addanci. No country in the world is 100% secure, babu shi. Dole ne kana da security challenges. Ko a ina kake, you must have security challenges. Dama don haka ake tsayawa tsayin daka yi. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka wannan shine abin da ya faru. Sai suka ci gaba da sako musu wannan sarƙa wadda take haɗe da dalma, wanda hummiyat bin nari, an ƙona ta da wuta, hatta qadat ashadda tawahhujan min aljamr, har sai da ya zama tafi garwashin wuta zafi. Muna ganewa? Yanzu garwashin wuta ba gawayi bane, ba itace bane? Idan ƙarfe ya ɗauki wuta, ƙarfe in ya riƙe wuta, to ya fi wannan gawayin. Jama'a, kuna ganewa? Ƙarfe in ya riƙe wuta, za a ɗauki dogon lokaci bai saki wutan nan ba, tana nan jikinsa. To haka suka ci gaba. Fakanat tanshabu fi ajsadil muslimina Wa ta'alaqu biha, abin ya kasance yana yagar jikin musulmi, ya liƙe da jikinsa. Idan suka jeho abin ya faɗo wa mutum, sai naman shi ya riƙe wannan abin tunda kaca ce, sannan kuma duk jikinsa ya ƙone gaba ɗaya, ya makale. Sai su ɗaga shi sama, yana ƙonewa yana yin sama, kafin ya kai inda suke ya gama cinyewa da wuta. Kai malam, mugayen mutane ne. Fayarfa'unahum ilaihim imma mauta wa imma ala washkil mauti. Haka za su ɗaga su, ko dai mutum ya riga ya mutu ko yana gab da mutuwa. To ana cikin haka, fa'alika kullabun minha bi Anas bin Malik, sai ɗaya daga cikin sarƙoƙin nan sai ta kama Anas ɗan Malik. Waye Anas ɗan Malik? Anas ɗan Malik shine ƙanin Albara'u. Albara'u ibn Malik, sai wa? Anas ibn Malik. An gane wannan? Bahaushe yana cewa ɗan uwa mai ɗan uwa rabin jiki. Ba kamata ya kullum a same ka kana zalunta ƙaninka ba, kamata ya a same ka kana taimakon wa? Ƙaninka na ƙasa da kai. Ai kai babba ne. To ana nan, ɗaya daga cikin wannan sarƙa sai ta kama Anas ɗan Malik, akhil Bara ibn Malik. Fama in ra'ahu al-Bara'u, al-Bara'u na ɗago kai sai ya ga sarƙan nan ta kama ƙaninsa, ta yi sama da shi, hatta wasaba ala jidaril hisni, aiko ya kama bango, ya kama katanga ya haye, wa amsaka bisilsilati allati tahmilu akahu. Duk zafin sarƙan nan, ƙarfen da ya riga yayi jawur da wuta, amma haka Albara'u ya sa hannu ya riƙe sarƙan nan. Jama'a, muna ganewa? Dan uwa, Bahaushe ya ce rabin jiki. Haka ya sa hannu ya riƙe wannan sarƙa gyamgyam, allati tahmilu akahu, wa ja'ala yu'alijul kulla, ya ci gaba da tsinke wannan, yana tsinke sarƙan nan, yana cirewa, liyukhrijahu min jasadihi, dan ya cire daga jikin ɗan uwansa. Fa akadhat yaduhu tahtariqu wa tudakhin, kawai sai aka ga hannun Albara'u na konewa yana hayaki saboda bala'in wuta. Hannun yana konewa, hannun yana hayaƙi. Haka ya ci gaba. Falam ya abaha laha hatta anqadhahu akahu, hatta anqadha akahu. Bai damu cewa hannunsa na konewa ba, sai da ya tsiratar da ɗan uwansa, sai da ya kwaci ɗan uwansa. Wa habata ila al-ardi, ya fado ƙasa, ba'da an ghadat yaduhu idhaman laysa alaiha lahm. Ko da Albara'u ya fado ƙasa, hannunsa ya ƙone, babu sauran nama sai kashi kaɗai. Naman hannun ya ƙone gaba ɗaya. Kai malam, an yi mazaji. Wa fil ma'arakati, a wannan yaƙin ne da Albara'u ibn Malik al-Ansari Allah an yarzuqahu shahada. Anan ne Albara'u dan Malik ya ɗaga hannu, ya Allah, nayi iyayi na, nayi abin da nake iya. Nan hannu ba nama, hannun ya ƙone gaba ɗaya. Yace, ya Allah, wannan yaƙin ka azurta ni da shahada. Fa ajaba Allahu du'ahu, Allah ya karɓa addu'arsa, haythu kharra sari'an shahidan. Anan ne ya faɗi yana mai shahada, mukhtabitan bi liqa'illahi, yana mai murna da farin cikin haɗuwa da Allah. Naddara Allahu wajha al-Bara ibn Malik fil janna, Allah ya haskaka fuskan Albara'u dan Malik cikin aljanna. Wa aqarra aynahu bi suhbati nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya faranta masa zuciya da yin abokantaka da ainihin annabinsa, masoyinsa, Annabi Muhammad. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allah ta'ala, za mu tashi akan tarihin Thumamatu ibn Uthali. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.